Wa kaza bi khurujiha min baitihi bi ghairi idni, na ga muku. Haka nan fitanta daga gidan shi ba tare da izinin sa ba. Wa kaza aidan bi idama ala irtikab ma yunaffir zawj minha. Haka nan idan ta zama tana aikata abin da yake kyamatar da miji, abin da miji baya so, ka zuhuraha fi mazhar ghayr la'iq, kamar ta ringa bayyana tana sa kaya ko ta ringa bayyanar da kanta da mabayyanarwa irin mara kyau. Kamar yadda a nan gida yanzu mu a nan al'ada sai ya zama to ana sa kayan toka da kayan kicin ta zo duk tana kauye da uku, sai da ta anguwa sannan ta ɗauko kayan akwati a feffeshe turare sai a zaɓa. Wannan shine gonono. To wa ki nuna ma a waje? Wa kike son ya ji kanshi a waje? Ga kanshin nan a cikin gida. Wannan ya dagula rayuwar ki ta dagulu. Haka ne ko ba haka ba? Yan waje za su dagula rayuwar ki da kan miki za kayan miya. Haka ne? Au bi sabbihi, ko idan ta zage shi wa shatami wani abu da sai haƙƙi na biyu, haƙƙul muqaraba, haƙƙin kwanciya da kusaci. Min al-huquq al-ilzamiyya allati ja'ala fi islamu lizawjati, yana da haƙƙoƙi, yana daga haƙƙoƙi na dole wanda musulunci ya ba mace wannan haƙƙi din ala zawjiha, a wuyan mijinta. Haqqal muqaraba shine haƙƙi na kusanci. Fi kulli arba'ati ashhurin marra wahida, shine mafi karanci, a kowane wata 4 so ɗaya ya kusace ta. Ala aqallin taqadir, a mafiya ƙarancin taqdirori. Haka ne, amma wasu malamai sun faɗi sabanin haka. Haka ne. A sannan kuma a haƙƙin nan da aka ambata kada ya kasance tsakanin waɗanda ya gabata da miji ya yi ma matarsa da waɗanda zai zo ya wuce wata 4, kada ya wuce wata 4. Ba shi ne ma'ana a cewa ya sadu da ita sau huɗu a sau ɗaya a wata 4 biyan da ya dace ba. A wato kada a kai ƙasa da haka. Amma idan ma kullum sun yi babu kawai, in duk sati sun yi babu kawai, in dare ɗaya sun yi sau uku sau huɗu babu laifi. Amma dai ba a san a samu wannan mudda din ya zama ya wuce haka nan. Wa kad warada fi sahihati Safwan bin Yahya, ya zo a cikin sahiha, ruwaya sahiha ta Safwan bin Yahya. Safwan bin Yahya yana cikin wane? Yana cikin fiƙoƙi. Shi ya ji Imam Ar-Rida salamullahi alaihi bayan ya tambaye shi annahu sa'ala al-Imam Ar-Rida, cewa ya tambaye Imam Ar-Rida salamullahi alaihi danga ana rajuli taqul inda imrati shabba, akan mutumin da yake da budurwa matashiyar mata, fa yamsiku anha al-ashhur was-sana, sai ya kame daga gare ta baya zuwa mata ya kusace ta na tsawon watanni ko na tsawon shekara, la ya qarba. Haka ne, laysa yuridu al-idrar da amma ba yana kun cutar da ita ba. Yakunu lahu musiba, sai kuma musiba ta zo ta zo tsakanin su. Yakunu bi zalika atmun, shin ya zama to ya laifi ne, wato ma'ana ya saba. Qala in taraka arba'atu ashhurin kana athiman ba'da dhalik. Sai Imam Raza salamullahi alaihi yake cewa in ya batta bayan wata 4 to yayi sabo bayan haka. Illa an yakuna bi idra, sai dai idan da izinin ta tayar. So idan ya san cewa ma ba zai iya a biya mata buƙata a cikin wato wannan haƙƙin nata ba zai iya biya ba, ko ya dan biya ta wani abu ko ya nemi izinin ta. Eh, ki bani izini da Allah, bayan wata 4 nan ma mu yi haƙuri, ba zan iya ba, ko kuma yawan tafiye-tafiye, ina da tafiye-tafiye wata. Wal mustafadu min ghayri riwayati sharifa, abinda ake amfana daga ƙarshen wannan ruwaya din, kamar yufti bi zalikal fuqaha, kamar yadda faqihan mu suke ba da fatawa, anna hadha al haqq min huquq al qabil al ishaq, cewa wannan haƙƙin yana ɗaya daga cikin haƙoƙin da za ta iya yafewa. Bayan asqatat az-zawjatu wa tanazalat anhu saqata, idan mace ta yafe shi ta haƙura da shi, haka ne, to ya faɗi. Wa illa fala, in ko ba haka ba a'a. Wa yakunu zawj bi tarkihi ma'quman wa mu'aqaban, idan miji ya zama to ya bar matar shi haka nan babu wannan haƙƙin, to yayi sako kuma ana masa hukuma. Ya zama ya cancanci hukuma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ubangiji ya kare. To saboda haka da Wannan duka da unwanin farko kenan, kamar yadda yake bil unwanin awwali, wa illa fa innahu bi hasb al unwan al thanawi qad yajibu fi aqall min muddati al madhkura. Ku gane wani abu, wato wannan shine hukunci da unwanin farko. Kamar yadda muke cewa auren mutu'a da unwanin farko ya, amma da unwani na biyu idan ya zamanto a ciki ana magana akan wato wasu ra'ayoyi suna tafiya akan kaman auren mutu'a gaba ɗaya haram, sai ya zamanto yanzu dole a raya halatta shi, dole a sun halatta shi. To sai kafin an ce ba halal ne da yi da bari duk ɗaya, don sai kafin yi din da Hausa ba. Idan ya zamanto akwai muzanta mazhaba, kila kana cikin wasu al'umma wanda suna da ƙarfi kuma ba abin da za ka iya yi, sun tsani ma shi an ce. Saboda haka ma su ma fahimci ma auren mutu'a yana da hatta a sunna ma ba a mai hukuma. Kun san auren mutu'a sunna ba a mai hukuma. A cikin risala wannan amma ba mai hukuma. A 1997 ko na rubutu akwai wani fatawa da na ga a jarida ta ja mun hankali sosai. 1997 ina ji lokacin muke raduwa kenan ko? Eh. Ina ganin sai na karanta a wata jarida ta Hausa, an je an yi hira da wani malami, jaridar Aminiya nake ji wanda Daily Trust take bugawa. A wakilinta wani ana kiran shi Jafar Jafar, shine wakilinta a lokacin nan a nan Kano. Ya je ya hira da malam Jafar Adam wanda ya rasu akan auren mutu'a, cewa ana tattauna. Sai ce auren mutu'a da daduro, sai aka rubuta caption akan auren mutu'a daduro shine caption. Kai wannan ai kauci da yawa. A lokacin I can write cikin sauƙi zan iya rubuta. Ko da aka rayu da kai alƙalami na nan cikin awa ɗaya ina jin na gama wajen shafi uku. Saboda haka na sai na aika wa jarida, to sai suka buga. So a nan na fito masa da ce a akwai fa ayar Alƙur'ani wadda take magana akan halaccin auren mutu'a, ko da ka tafi akan haramcinta, ko da ka ci ka yadda da cewa akwai ayoyin gado sun zo, ayoyin wane ne sun zo, ayoyin aure da'imi sun zo da sauransu, ka tafi akan haramcin, amma ayoyin halaccin yana kamar samta'tum bihi min nuna fa'atu na ujura. Kuma duk musulmi sun tafi akan cewa akan auren mutu'a tabbata, kuma duk musulmi sun yarda da cewa halaccin sabiti ne a kitaban wa sunnah, ga ayoyi ga hadisi. To sannan kuma sai aka zo ana saɓani akan haramcinsa, shin ya haramta ko bai haramta? Sai yanzu kana jin cewa akwai wani abu da aka dace akan halaccinsa, aka saba akan haramcinsa, kuma ya zama daduro. Ka san abin da kake ciki, kana nufin ka ce daduro ya taɓa halatta a addinin musulunci daga baya aka haramta? Ko ko tun farkon daduro haram ne? Wannan kwatanci sai na ga bai mun ba, sai na ga bai ba. So lokacin da nake bibiya ruwayoyi, dan daga baya wani Rijiyar Lemo ya yi rubutu yana mun raddi akan raddin da ne mu jawo. Sai na ƙara rubuta raddi ne masa, na ce bata sauya zane, auren mutu'a dai halal shine wannan, shine caption da na biyun da farko, bata sauya zane. Saboda haka yana kawo aya hadisai ma na shi'awa ga yana. To saboda haka nan hawan ƙawara da yake son ya kawo a cikin al-Istibsar da wannan ne na kujiran masa da shi, nake nuna masa cewa rashin sanayya ya yi zurfi a kan. Shi ne musulunci ya yi regulating ɗin wannan haƙƙi, ya yi regulating ɗin wannan mumarasa, ya sa masa dokoki ta yadda ba za a bar shi haka. To za mu zo ida'at haular muqaraba insha Allah, amma dai a san cewa haƙƙul muqaraba da na wannan lokaci ne. To annan na cewa unwan sana unwan awwal, da unwan al-awwali abu ya zama wajibi, da unwan thanawi zai iya zama sabana. Unwan sanawi idan mace ta zama to mai ƙarfin sha'awa ko kuma ta nuna buƙata, to da unwanin sanawi yancan hukuncin ya tashi, yanzu unwanin sanawi za a kalla, dole mutum ta biya mata buƙata, ban da za ta iya biya mata. Amma idan babu nuna alamun buƙata, ana zaune lafiya, Bata nuna damuwa ba kuma ba mai zafin sha'awa ba ne ba kuma wannan wata 4 ne mafi karanci a cikin mafi karanci sau ɗaya. Amma haƙƙin kwanciya kuma duk kwana 10 sai an yi. Bai kamata miji ya kaurace ma matarsa ba in ba da lalura ba, bai kwanta da ita ba na tsawon kwana 10, amma ya kusace ta cikin wata 4 sau ɗaya. Bil unwan al-awwal wa bil unwan al-thanawi, idan ta nuna buƙata dole ya biya mata buƙata. Wannan wajibi. Allah Ubangiji ya mana muwafaqa. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alhamdulillah.